Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamar da kuka sani, sunana Alpha Charles Borno, malamar mata. Ya kamar yadda na saba tallata muku magunguna, yau ma na zo muku da manpower. Wannan sabon manpower ne, ba ɗaya ne da wanda na saba tallatawa ba. Kuna ganin shi, manpower ne, yana sa daɗewa, mazan da ba su daɗewa lokacin saduwa. Idan ka zo za ka yi zindin, sai ka ga minti 1, minti 2 ka riga ka kawo. Waɗansu ma ba su shiga ba, daga sun fara taɓe-taɓe sai ka ga ka riga ka zubar, kuma ba za ka iya sake yi ba. Za ka yi amfani da wannan manpower ɗin, yana sa daɗewa, sannan yana ƙara ƙarfin gaba. In na ce yana ƙara ƙarfin gaba, ina nufi yana ƙara ƙarfin bura. Idan ka saba kana sex sai ka ji ka sakwa-sakwa haka, za ka iya amfani da wannan. Idan ka sha, zai sa ƙarfi, sannan zai sa ka daɗe, sannan yana ƙara ruwan maniyyi. Masu buƙatar magunguna na, za ku iya nema na da wannan lambar. Mu huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamar yadda kuka sani, sunana Alpha Charles Borno, malamar daɗi. Ya masu tambaya na maganin ƙara girman gaba, maganin ƙara girman bura. Wa'yansu sun ce ba su da time ɗin da za su yi amfani da oil. Akwai wanda suka ce idan sun fara amfani da mai ɗin, garin massaging ɗin gabansu da shi, sai ka ga sun dropping, sun yi release. Suka ce ba sa son mai, suna son na sha. Wannan shine enlargement syrup ɗinmu. Kun gan shi nan, syrup ne na ruwa na sha na ƙara girman gaba. Yana ƙara girman gaba, yana ƙara ƙaurin gaba, sannan yana ƙara tsayi. Idan da gabanka na da girma, daga baya sai kaga yana yankwanewa, ya koma ƙarami, za ka yi amfani da wannan. Idan dama normally ka tashi ka girma, ko ka yi aure ko baka yi aure ba, kana son ka yi auren, gabanka ƙarami ne, you want to enlarge it, za ku yi amfani da wannan syrup ɗin. Muna da mai, wasu sun fi son na sha ɗin, wasu kuma sun fi son na shafawa. Akwai na shafawa, akwai na sha, akwai na bature, sannan akwai na gargajiya. Wannan dai na gargajiya ne, kun gan shi nan, na ruwa ne. Murfi ɗaya ake sha kowace rana, kun ganta nan har ta ƙare, murfi ɗaya ake sha. Amma idan ta kai maka yadda kake so, za ka iya ka daina amfani da ita. Wannan da kuke gani na ƙara girman gaba ne. Masu buƙatan magani, ku neme ni da wannan number. Mu huta lafiya. Akwai matan da sun riga sun saba da jima'i, ka gane? Akwai matan da sun riga sun saba da jima'i. Akwai wani abu guda ɗaya, an ce idan mace ta haihu, ko da yaranta nawa ne, za ta iya matsewa, gabanta zai iya komawa ya zama ƙarami. Ka gane? Yanda idan mijinta ya shiga gabanta, it will be tight. Amma akwai matan da sun riga da sun saba da jima'i. Ok, kina mace, kina bin Hamza, kina bin Ali, kina bin Umaru, kina bin wannan, kina bin wancan, kina bin wancan, fine. A cikinsu zaka iya samu akwai mai babban bura, akwai mai ƙaramin bura. Kana fahimta? To, idan ta saba tun kafin ta yi aure, ta samu gaye ne mai katon ayaba, yana bata yadda take so. Ka san gaban mata na budewa. Fine, sai a kaddara ba ta yi aure ba, ta riga ta san maza a waje, tana bin su, ta saba tana samun namijin da yake satisfying ɗinta ko yana kai mata yadda take so. Sai daga baya ta zo ta yi aure, sai ta samu namiji mai buran shi kamar haka. Kaga, she will never enjoy that sex. She will never enjoy that sex. Shi yasa nake gaya ma mutane, idan ka san gaban ka ƙarami ne, kada ka bari ta raina ka. Buy my enlargement syrup or enlargement oil. Muna da man ƙara girman bura, muna da man na sha na ƙara girman bura. Eh, akwai matan da sun ce 7 ko 8 inch. You are laughing. Maza sun ce maza sun fi son 8 inches. Ta amma dai ka san macen da za ta so 8 inches ko 9 inches, ta riga ta saba da having sex, ta riga ta saba. To, ta san akwai mazan da fa za ka samu fa gaban su fa ya fi haka girma. Roban nan, ehe, in real life akwai mazan da za ka samu gaban su ya fi wannan girma. Akwai wanda za ki samu bai kai rabin wannan ba, ba faɗi ba, a kasafa shi biyu a sake raba shi, za ki gan shi gabansu kamar nan yara ƙanana. So mace dama, as a man, you need to be satisfying your woman, not kwanta buɗe in ha. Wannan ana yin shi olden days ne, an yi wannan wancan shekaru da yau da dama wanda suka wuce, ba a riga an haife mu ba ma.
Amma yanzu muna zamani da yawancin mata sun riga sun san miye jima'i, miye namiji. Ka gane ko? Sun san miye namiji, miye gaba. So idan har as a man ka san cewa baka kai mata this, all these things is it normally lead to cheating. Mace ta saba da namiji a waje, ta zo ta yi aure, the man is not satisfying her. Idan kana da gate man, watakila sai ka samu ta fara eyeing din gate man ɗinka. Idan ka saba ka yi cefane ka ba ma yaronka a kasuwa, ka ce kai mata wannan a gida, ta fara eyeing din shi, temptation zai iya zuwa kan kowa. Anything can happen. As long as ni kai namiji ne baka satisfying matanka, gaskiya the earlier the better. Know how to satisfy your woman. Yanzu ba a zamanin kwanta buɗe in hau, daga ka hau ka riga ka zo sai ka sauka. Kai namiji ne, idan ka san baka daɗewa ma lokacin jima'i, ka nemi maganin da zai sa ka daɗe ka satisfying matanka and see how she will respect you. Somebody like me, you can't satisfy me, why will I even be with you? A'a, wallahi ba wani zamani da yanzu, especially this zamani da muke a yanzu, ba a yarda da no testing before marriage ba fa. You must test, know what you are going to marry. I'm not saying addini ya yadda a yi, na yadda, na san cewa addini bai yadda a yi ba, but most of the relationship of nowadays, abin da yake faruwa kenan. Za ka yi tara 100%, zai yi wuya ka samu 20% da suna relationship ba su taɓa sanin juna ba. In ana wannan abun ma yanzu, yawanci a ƙauyuka ne, wanda za a ce idan su bai riga da ya buɗe ba, ka gane? So za a dinga ma ana fira. Ina ga zamanin da ana fira tana nan yana can, abin da ke faruwa kenan. Amma yanzu za ka ga he will even invite her, za ta zo gidan shi ko su je su haɗe a hotel, Allah kaɗai ya sani. Yarinya za ta fita a gida, ba binta ake yi ba, ba a san me za ta je ta aikata ba. So what I'm saying is that if you are a man and you don't satisfy your woman, you are free ka nemi maganin da za ka yi satisfying matanka to avoid unnecessary dramas. It will not be easy. Kai, if you are cheating, kai namiji ne, what if she cheats? She's already married to you. So please, maza da ku nake, if you don't know how to satisfy your woman, dan Allah try your best to see that ka satisfying ɗinta, because it's not easy fa. Kai ka kwanta kawai, daga ka shiga ka riga ka kawo, ka batta da aiki. Yanda kuke ji wani lokacin idan kuna son ku yi jima'i ba a baku ba, sai ku ji kawai kamar ku kashe kanku. Waɗansu za ka ji suna haushi, waɗansu su hantsala, waɗansu ya sa su ciwon ciki. Mata have their own feeling too. It's not as if kawai zaka zo kai having sex da mace, daga ka riga ka yi ka kawo, sai ka ga nan da nan ka tashi ka batta. Is it a crime for you to ask her, "Babe, are you okay? Ya ishe ki?" It's not a crime. Guy, abeg, maza ku gyara. Akwai na ƙara girman gaba, akwai na sa daɗewa, akwai na basir, akwai na sanyi. Masu bukata sai ku neme da wannan number. Muta lafiya.